Yadda za ku kare Facebook account ɗinku daga hackers, wato masu yin kutse. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan video zan nuna muku yadda za ku kare Facebook account ɗinku daga masu yin hacking. Sau da yawa mutane suna yawan tambaya su ce, "An mun hacking account, an mun hacking account, ya zan yi da na dawo da account ɗina?" So don guje ma wannan ma, ya kamata ka tabbatar ka yi wannan abin da zan yi a wannan video ɗin domin ka kare account ɗinka, kada ka zo ka ce muna an maka hacking, ya za ka yi ka dawo da account ɗinka. Hanya ne mai sauƙi da za ku yi amfani da shi wanda zan nuna muku a cikin wannan video ɗin. Amma kafin na fara nuna muku, ku yi sharing wannan video ɗin domin mutane da yawa su amfana. Mutane suna yawan fama da irin wannan matsalan gaskiya a Facebook, ana yawan hacking account na mutane. Saboda haka ku yi sharing wannan video ɗin, sannan ku yi liking wannan video ɗin. Duk mai tambaya zai iya dropping tambaya a comment section, insha Allah zan bashi amsa. So mu je na nuna muku yadda za ku kare Facebook account ɗinku daga masu yin hacking.
Bayan ka shiga kan Facebook ɗinka, sai ka danna alamar wajen profile ɗinka, kun ga nan wannan. To bayan ka shiga kan profile ɗinka, sai ka yi scroll.
Za ka je inda aka sa settings and privacy. Kun ga settings and privacy ko? Sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai ce maka settings, sai ka danna kan settings ɗin nan. Bayan ka danna kan settings, zai fito maka da abubuwa daban-daban. Waɗannan su ne settings and privacy ɗinka gaba ɗaya. Sai ka danna kan na farkon nan, wato account center. So account center za ku danna kawai, ka danna shi, kun ga zai kawo muku wannan page ɗin. Bayan ka zo kan page ɗin nan, sai ka je ka ɗan yi scrolling ƙasa kaɗan, ka duba, ka yi searching inda aka sa password and security, sai ka danna kan shi. So bayan ka danna wannan, zaka ga inda aka sa two factor authentication, sai ka danna wannan two factor authentication. Bayan ka danna two factor authentication, wannan zai fito maka da dukkan account ɗin da kake da shi da Meta. To a nan sai ka sa password ɗinka, sai ka sa password ɗinka wanda ka buɗe Facebook da shi kenan. Shi yasa ake son mutum ya riƙe password ɗin da ya buɗe Facebook da shi. In kuma ka manta ne, sai ka sa forgetting password ɗin nan. So zai su turo maka da code ta email, sai ka sa shi ta email, sai ka rubuta code ɗin da suka sa maka ta email, ka sa shi a nan. Bayan ka sa shi, sai ka bi process ɗin da suka bi. Amma dai yanzu tunda ni na san password ɗina, kawai zan sa password ɗina. So yanzu sai na danna kan continue. Bayan na sa password, zai fito min da wannan page. Kun ga za su ce za su kai ni wannan page ɗin direct, su ce an tura min da OTP. Sai kai sauri ka je kan email ɗinka ka dubo OTP ɗin da aka tura maka. Kamar yadda kuke ganin, ga lambobin da aka tura min na OTP, sai kawai na danna kan continue ɗin nan. So OTP ɗin na yi latti, amma yanzu zan yi shi da sauri saboda ba a san ana son ka yi shi da sauri kada time ɗinka ya wuce baka rubuta, baka sa shi a wannan a jikin nan ba. So bari na tsayar da video ɗin, na je na yi sharp sharp. So yanzu bayan duk ka gama duka waɗannan ayyukan, ka gama sa code ɗin da suka tura maka, za su ce maka two factor authentication is on. Ka tabbatar ka duba wannan. Idan ka an sa off, to kaga kenan abin ka bai yi ba. Ka tabbatar yana on tukuna. Idan yana on, shine abin ka yayi. So wannan shine yadda zaka kare account ɗinka daga wato hackers, daga masu scamming mutane a Facebook. Akwai sauran hanyoyi, in Allah da shi ma zan yi su a video na gaba. Duk mai tambaya zai iya min tambaya a comment section, insha Allah zan bashi amsa. Wani video kuke so a yi muku na gaba, sai ku faɗa mana a comment section. Ga page ina nan, ku yi following domin samun sababbin videos da zaka mun ɗaura. Sannan kada ku manta ku yi subscribing ga channel ɗinmu a YouTube. Insha Allah sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.